Ni da abokin mahaifina.
Littafi na 44.
A lokacin na fahimci cewa wasu iyayen su suke sa 'ya'yansu su tsani kishiyoyin iyayensu. Babu yadda za a yi a ce a yabi wata ba uwar yaro ba, ko a fifita wata akan uwar yaro bai ji haushin abin ba, ko da uwar tashi bata da kyawun hali kuwa. Kamar dai abinda yake faruwa yanzu, wadda bazan taɓa bari hakan ya faru ba. Mun gina amintacciyar rayuwa ni da yaran, they trust me, suna so na, suna girmama ni, bazan taɓa bari hakan ya taɓa amintar mu ba. Nace, "Shi yasa ka tsane ni kenan?" Yayi shiru kanshi a ƙasa. Lokacin da na ji labarin zaki auri dad ɗinmu, frankly na ji haushi. Me yasa muna kallon ki a matsayin yaya a gare mu zaki buge da auren Abbu? Daga baya kuma sai na fara tunanin hakan ai ba laifi ba ne. Baza kuma zama muna tare da ke a koda yaushe saboda believe me, muna son ki wallahi. Har lokacin muka zo gidanki ina cikin confusion. Daga ƙarshe dai na zo nayi concluding cewa ƙaddarar ki ce hakan, don haka na kauda tunanin komi a cikin raina. Nayi niyyar rungumar ki da zuciya ɗaya, saboda haka ne ma na yi niyyar sa Abbu ya kai mu gidanki mu yini in kuma baki haƙura abinda ya faru ranar farko da muka je gidanki. Sai kuma na ƙare da jin maganganun da su Abbu suke yi. I was afraid, na ji tsoron cewa zaki iya sawa Abbu ya tsani Momi, ya daina kula ta, mu ma ya zo ya tsane mu, ya daina son mu, sai ke da baby idan kin haihu, irin yadda daddyn su abokin Amir ya musu lokacin da ya ƙara aure. Na fahimci irin tsoron da fargabar da yake ciki, na matsa tare da kamo hannun shi sosai nace, "Look Abdul, ni ba irin matar baban su Amir lokacin abokin ka bace, kaji? Bazan taɓa bari abun cutarwa ya zo kusa da ku ba, balle in cuce ku. Ka daina, sannan Abban ku yana son momin ka, kaji? Will so much hope his ears." Sai da na ji kamar zan yi kuka. Fuskar shi ta washe tayi murmushi. "Da gaske, Anty Nafisa?" Na ɗaga mishi kai da sauri. Sosai, yafi son ta a kaina ma. Kawai ranar ai ya faɗa min yana so ne ya ga abin da zata yi ne, shi yasa ya ce haka, wasa yake mata. Na ƙarasa maganar cikin cije baki. Yayi ajiyar zuciya. Har na ji daɗi wallahi, da har na fara jin Abbu ya fara bani haushi. Da sauri na ce mishi, "Kul, kar ka sake maimaita irin wannan, kaji? To me iyayen su suka mana? Bamu da damar jin haushin su a cikin ranmu, kana jin mu? Duk abin da za su yi suna da dalili, haka mu dinga musu uzuri, ka gane?" Ya gyaɗa kai cikin fahimta. Na gane, nagode sosai Anty Nafisa, kiyi haƙuri kuma. Na shafa tattauran sumar kanshi ina murmushi. Ah, good now. Shima ya gyaɗa kai yana murmushi. Nace, "Zo mu koma cikin gida, kaga yamma tayi, ƙila su Momi ka suna neman ka. Kada ka fa kayi sanyin damuwa komi a cikin ranka, kaji?" Ya gyaɗa kai. Na ja hannun shi muka tafi. Ai kuwa su Anty Mubina na waje suna neman shi. Ganin mu tare fuskar ta ta ɗanyi blurring. Ban san ko menene ba na ɗaure duk da sanyin gwiwar da ta musu. Ƙarasa har gaban motar su, wanda kafin muje sun shiga ciki. Abdullahi ya buɗe baya ya shiga. Na leƙo na jikin taga ina musu Allah ya kiyaye hanya. Anty Shakira da yaran suka amsa cikin fara'a, yayin da mai gayya Mubina ta ɗauki kai gefe. Ni daman na san za a rina, amma jan motar suka yi. Ɗauki ajiyar zuciya, hankalina a juye zuwa cikin gidan. Lokacin an fara kiran magariba. Bayan isha'i Abbu ya zo ya ɗauke ni, na wasu Anty Amina sallama na tafi, suna min godiyar hidimar gare su. Daga ta gangar jikina har ta jakata. Na buɗe murfin motar, gefen mai zaman banza na zauna. Abbu ya kalle ni da murmushi a fuskar shi. "Ya ne, baby?" Na ƙarƙaro murmushi. Yayi zaton gajiya ce, don haka ya tashi motar muka tafi. Muna zuwa gidan na dafa mishi jollof ɗin spaghetti. Ban zauna ci ba don cikina a cike yake already. Ɗaki na shiga na watsa ruwa, na ɗauro alwala, na yi sallar isha'i tare da yin shafa'i da wuturi. 'Yan shafe-shafe na yi tare da zura kayan bacci, wando, riga gwiwa da riga mai buɗaɗɗen wuya mai. Har yau ban warke daga tata da jin idan na kwanta da riga ban sauƙi da na samu shine Abbu baya ma bari na na kwana da. Idan na tafi gidan Anty Mubina ne nake amfani da riguna irin waɗannan.
Ina sakewa a cikin su. Nayi sallama a nutse na tura ƙofar ɗakin, yana kan sallaya yana nafilfili shi na duk dare da ya saba yi. Na wuce kan gado tare da kwanciya, na juya baya daga inda yake sallar, na kalli bango, zuciya na cike da saƙe-saƙe. Ina so in yi mishi maganar, in kuma tsoron abin da zai auku ko ya je ya dawo, amma a ganina yin maganar kamar ya zama dole ne. Ina jin lokacin da ya gama sallar ya wuce gaban dressing yayi shafe-shafe da shafa shan turaruka kafin ya kwashe wutar ɗakin ya taho kan gadon ya kwanta baya tare da juyo jikinsa. Hannu ya fara laluba ne yayin da ya kai gadon bayana yana manna short hot kisses zuwa bayan wuyana kafin in laluba hanyar yin protesting. Ya san yanda yayi ya ɓatar min da hankali. Da sauri na juyo na sarƙafe hannuwana a wuyan shi tare da sakar mishi jikina gaba ɗaya ina nufin mallaka mishi. Yayi rigingine akan gado yana ajiyar numfashi. Kaina yana kan ƙirjin shi yana shafa gashin kaina a hankali. "As usual, that was amazing, baby, I love you," ya faɗa tare da kissing ɗin kaina. Ire-iren kalaman shi kenan a yawancin darare, ko ince lokutan da duk muka kasance tare da shi. Duk wanda na so kar inji daɗin kalmar hakan bai wuce ba. Naji zaƙin ta tamkar zuma. Na ƙara shigewa cikin jikin shi tare da ɗora leɓɓana a tsakiyar shi na sakanni a ba su fi 5 ba na ƙara maida kaina a kwantar a kan jikin shi. Wucewar mintuna masu dama munyi shiru ne kawai, babu wanda yayi magana. Wata masaniya ta taɓa bani shawarwari cewa lokuta irin waɗannan, wato lokutan bayan gama auratayya, lokuta ne da suke kawo fahimtar juna da ƙara sa shaƙuwa a tsakanin ma'aurata. I tried it, it really work. Wani lokaci kuma tattauna game da future ɗinmu, rayuwar mu, idan ma da matsala sai mu tattauna akan mu warware ta. Na jefa mishi tambayar, "Me yasa kake so na, Abu?" Maganar ta je mishi bazata saboda shirun da yayi na ɗan lokaci kafin yace, "I don't really know, amma kyawawan halayenki, kulawarki a gare ni da tausasawarki ina ji su ne jigon abubuwan da suke ja ra'ayina game da ke." Nayi ɗan murmushi kawai. "One, I'm sorry to say, but idan zaka riƙe son da kake min a cikin zuciyarka, zan fi son haka." Yayi shiru na ɗan lokaci kafin yace, "Saboda me?" Nayi struggling, ina so in samu farin ciki mai ɗorewa da kai, Abu. Ina so in rayu da kai iyalanka cikin aminci da lumana da yarda da juna. Idan kana faɗa wa kishiyata kana so na a gabanta, me kake tunanin hakan zai jawo min? Tashin zaune yayi sosai, nima na zauna tare da jan bargo na rufe jikina. "Me kike nufi? Kun haɗu da Mubina a wajen suna ko? Me ta faɗa miki? Tana ƙoƙarin ta raba ni da waɗanda take so na ko?" That nayi saurin katse shi da ba ita bace. Yes, mun haɗu da ita, amma ko kalma ɗaya bata haɗa mu da ita ba. Ya kalle ni sosai. "Idan ba Mubina ba, wajen wa kika ji maganar?" Nace, "Kayi haƙuri, amma bazan iya faɗa maka ba." Ya kalle ni, "Ɗaya daga cikin yaran ne ko?" Shirun da na yi ne yasa ya gaskata zargin shi. Hannu ya kai ya ce ya yamutsa sumar kanshi, "Good, abin da nake jin tsoro kenan." Na kasa matsawa kusa da shi saboda hakan ne nake so. Please ka daure kada kayi sanadin da zai sa yaran su tsane mu daga ni har kai. Daga hakan ba zai mana daɗi ba. Muryar shi cike da ɓacin rai. "No way, ita bata so na, sai kuma ta hana ni son wanda yake so na?" Nace, "Babu wanda ya hana ka son abin da kake so ka, Abu, amma kaje kana ihun kana son kishiyarta a gabanta da 'ya'yanta, hakan babu kyau, zai jawo tsana masu da dama wanda hakan ba zai mana daɗi ba. Ya ɗan girgiza kai. I was angry. Nace, "Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya umarce mu da yin shiru idan muna cikin fushi. You should be just keep quiet, ko ka bar inda kake ko lokacin da ranka ya ɓaci. Ni dai don Allah kada ka sake yin hakan, kaji Abu na?" Na faɗa cikin sanyin murya mai ɗauke da roƙo. Ya ƙura min idanu cikin duhun ɗakin kafin ya sake ajiyar zuciya. "Naji, na fahimta.
Hakan na zai sake faruwa ba. Nagode, Allah ya miki albarka. Matsawa kusa da shi na dare kan cinyar shi, na kamo fuskar shi na riƙe cikin hannuna. Har kullum fahimtar a gare ni da sauƙin kanka suke ƙara saka min tsayuwa da jin daɗi. Abbu, Allah ya barmu tare, ya ƙara mana son juna. Yayi murmushi. "If you are that happy, then show me." Ba ɓata lokaci na haɗa bakina kafin wani lokaci na tsinci kaina a ƙarƙashin shi. "You up to another round?" Ya faɗa idanun shi na sheƙi da farin ciki da sha'awa. Na ɗaga baki zan bashi amsa, but instead na buge da
Washegari ya koma gidan Anty Mubina, Zainab ta dawo da yake idan ya tafi can ne take zuwa, ranar da zai dawo kuma sai ta koma gida. Naje gidan su Anty Amina na musu sallama, har can babban gida sai da naje. Ranar da ya dawo gidana da dare jirgin mu ya ɗaga zuwa Las Vegas, Paris. Cikin tsakiyar dare muka isa birnin Las Vegas. Already mota daga hotel ɗin da Abbu ya kama mana tana jiran mu a airport ɗin. Muka zuba abubuwan da muke taho da su a bayan motar muka shiga. Direban ya ja muka tafi sai Bellagio Hotel. Babban hotel ne da ke tashe a cikin birnin LV, musamman kasancewar shi a cikin tsakiyar manyan waje na shaƙatawa da wasanni. Garin ko ina haske fal fal kace ranar Allah Ta'ala ce. Mutane suna ta shige da fice su suna gudanar da al'amuran rayuwar su kamar ba tsakiyar dare ba ne. Muna zuwa babu ɓata lokaci receptionist ɗin wajen, wata farar yamutsatsiyar baturiya mai fara'a, ta ba mu key da mota. Baƙin mu da ke can sama kayan mu tuni suka riga mu isa, don haka muma muna shiga elevator muka tafi har hawa na 12. Ɗakin babba ne, living room da bedroom duk a haɗe suke a waje guda, sai babban toilet da ke haɗe da ɗakin. Komi na cikin guda biyu ne, alamun it was meant for couple. Muka rage kayan jikin mu muka faɗa banɗaki muka yi wanka da ruwa mai ɗumi don warware gajiya. Muka yi alwala muka yi fito, Abbu ya ja mu muka yi shafa'i da wuturi. Daga nan muka haye kan gadon ɗakin, ko abinci ba mu nema ba don ma wai mun ci abinci a cikin jirgi ba ɓata lokaci ko barci ya ɗauke mu. Washe gari misalin ƙarfe 10 na safiyar ranar a can mun tashi mun yi wanka mun shirya, muna zaune akan ɗaya daga cikin sofa ɗin ɗakin ɗaya daga cikin ma'aikatan wajen ya kawo mana abinci da muka yi oda. Nan kuma zaune muka karya. Muna gama karyawa Abbu ya sauka ƙasa ya ce zai je ya dawo. Na leƙa ta babban tagar ɗakin na gilashi wanda ta kusa cinye rabin bangon ɗakin, curtain ɗin kuma an yi gefe da su. Hakan ya bani damar hango titin ƙasar a cikin safiyar ranar, mutane da suka koma min kamar ƙwari da ababen hawa suna ta kai komansu. Da sarƙafe hannuna a ƙirji ina kallon su ina saƙe-saƙen abubuwa a cikin raina har Abbu ya dawo. Ya zauna akan sofa tare da miƙa min hannun shi alamun in je. Babu musu na tafi na zauna akan cinyar shi. Ya ɗan yi kissing gashin kaina da goshina. Na yi murmushi kafin ya ciro sim card wanda aka amfani da shi a ƙasar sabo ya bani dama nashi. Tun a washegarin ranar da safe ya saka nashi a waya ya kira yaran har ma muka gaisa da su. Tsallen murna na yi a jikin shi na ruƙunƙume shi ina murna, dariya kawai ya dinga yi. Tashi na yi na saka wayata na kira su Momi na da yake akwai credit a ciki, na sanar da su mun sauka lafiya. Na kira su Ni'ima da Ramla muka shiga hira har da su Abbu ya zo ya ƙwace wayar sannan na kashe. Yinin ranar a ɗaki muka yini. Abbu bai sake fita ba sai da yamma ya ce in shirya mu fita. Na shirya cikin rigar jallabiya oven blue, na ɗora gyalenta a kaina yayi rolling. Abbu kuma ya sa pant na kesi da riga body hug. Muka jera muna fita bayan mun rufe ɗakin. Idan ka gan mu a lokacin ka san cewa ka ga perfect match couple waɗanda suka dace da juna ta kowacce fanni. Hannuna yana narke a na Abbu muka fita wajen hotel ɗin. A hankali muke tafiya ta gefen titi inda aka tanada saboda masu tafiya da masu tuƙa keke. Yanayin weather ɗin, surrounding ɗin.
Gwanin daɗi da burgewa. Iska mai sanyi yake kaɗawa yana wasa da tufar mu. Wani ɗan ƙaramin garden ne muka je, wajen yana ta ƙamshin furanni da shuke-shuke iri-iri. It was breathtakingly beautiful. Masha Allah. Abinda na dinga maimaitawa kenan bakina a buɗe. Abbu dariya ya dinga min da alamun ba sau ɗaya ya zo wajen ba. Ya ja hannuna muka shiga zagaye wajen. Wajaje ne shaƙatawa sosai, ga masu sayar da kayan maƙulashe iri-iri. Jefi-jefi za mu ci karo da gungun mutane a waje, either masu suna kiɗe-kiɗe da raye-raye, ko kuma wasu suna ƙarata wasa da wuta da sauran abubuwa da dai masu ƙayatarwa da burgewa. Mukan tsaya mu ɗan yi kallo mu sai mu yi wani abun na ɗan motsa baki. Ɗan lokacin magariba yayi muka samu keɓancewa waje, Abbu ya tada sallah. Muka fara, abin mamaki wasu couple suka yi joining ɗinmu. Bayan mun gama muka gaisa da su, nan muka tashi muka ci gaba da zagaye wajen da su. Matar Hanan shi kuma mijin Amir mutanen Syria ne, suma sun zo yawon buɗe ido ne, ga su da fara'a da son mutane, nan da nan muka saba da su. A wata ƙaramar restaurant muka dakata a tsakiyar garden ɗin take, ga haske, yanayin setting ɗin wajen kanshi abin kwantar da hankali ne. Babu wasu mutane masu yawa a wajen, ga kiɗa a hankali da ke tashi daga background ɗin wajen, very romantic. A table ɗaya muka zauna da su Hanan, nan ma'aikatan wajen suka zo wajen suka yi placing order, yayin da ni da Hanan muke ta ƙashe selfie abinmu. Muna hira a hankali da su har muka gama cinye charcoal pepper soup, potato chip and salsa da rich macaroni da suka mana order. Bayan mun gama mun ɗauki kaya aka kawo mana chocolate cake guda biyu. Ya Allah, ban san lokacin da na fara tafi ba ina dariya lokaci na ga cake ɗinmu ɗauke da sunana ni da Abbu, an sa "Happy one month marriage anniversary" a jiki. Kafin in ce me, Amir ya tattaro mutane waje wai su zo su taya mu murna. Nan suka zagaye mu suna tafi 'yar waƙar su. Muka bushe light ɗin candle ɗin kafin muka yanke. Abbu ya saka min a baki, nima na saka mishi nasa. Daga nan ya kama hannuna muka fita filin wajen muka ɗan juya haka nan, not fond of wells, ba ma iya taka ta na yi ba, haka nan dai na bi bayan Abbu, hannun shi ɗaya ya riƙe ƙuguna, ɗayan kuma ya riƙe hannuna na dama ya riƙe da nashi, yayin da nawa hannun na hagu yake kan kafaɗar shi. A hankali yake juyawa da mu yana bin tattausan laushin kiɗan da ke tashi. I was happy really. Murmushi nake kamar wata sakara. Ya Allah, farin ciki da nake ciki a lokacin ban taɓa tsintar kaina a makamancin shi ba, har ban so kiɗan ya ƙare ba. Abbu ya ja hannu muka koma seat ɗinmu. Tafi da shewa ta mutanen wajen ke yi ya ragu kafin su kuma waje zaman su. Nan muka ƙarasa cinye cake ɗin, muka yi sallar isha'i kafin muka yi sallah da su Hanan bayan mun yi alƙawarin za mu haɗu da su washe gari. Na yi zaton ɗaki kawai za mu koma mu kwanta, ga mamaki na ko da muka shiga hotel ɗin wani wajen muka nufa. Mutane na tsaitsaye sun zagaye wani abu mai kama da round about. Wajen babu wadataccen haske sosai, amma hakan bai hana ganin mutanen da ke wajen Abbu. Ya janyo ni jikinsa sosai, bakin shi ya kai saitin kunne na ya raɗa min, "Are you ready?" Na buɗe bakina a hankali na ce, "For what?" Kafin ya bani amsa kawai na ga ruwa yayi fitar burgu daga round about ɗin nan yayi sama. Ya Allah, watching fountain show at Belonging Hotel will be. Abinda ya fara faɗo min a rai kenan a matsayin status ɗaya dace a ce na yi lokacin da ruƙunƙume Abbu cikin tsananin farin ciki har ma na rasa kalmar mishi magana. Kyakkyawan mintuna 6 ruwan nan na sama da ƙasa in a bubble, wasu na ta ɗaukar hotuna da videos, mu kam muna tsaye muna ta kallo har show ɗin ya ƙare. Abbu ya sake ja na muka tafi sinima da ke nan cikin hotel ɗin. Muka sayi popcorn da soft drink, muka sayi Tikitin romance movie muka shiga, sai ƙarfe 11 muka koma ɗakin mu. Kafin muyi wanka, shafa'i da wuturi da sauran abubuwa, 11:30 tayi already. Na kwantar da kaina akan gado, idanuna a lumshe, ina tariyo abubuwan da suka faru ranar. Abbu ya hayo gadon tare da janyo ni jikin shi, kaina ya ɗora akan ƙirjin shi yana shafa gashin kaina. A hankali na ƙara lafewa jikin shi. "How was today?" Naji ya tambaye ni. Na zagaye ƙugun shi da hannuna na, "It was wonderful and comfortable, Abbu." Ya ɗan yi murmushi, fuskata ya ɗago daidai saitin fuskar shi. "I'm respect to her that, baby," ya faɗa a hankali kafin ya haɗa bakina da nashi. Kwanan mu 5 a Las Vegas, mun je wajaje masu dama da shaƙatawa da buɗe ido irin na Hollywood da Venetian. Mun je da Fremont Street, mun kalli light show ɗinsu. Tafiyar mu dai kam tayi yadda ya kamata. Mun huta sosai, mun kuma darji soyayyar mu. A kwanan mu na shidda muka wuce zuwa Paris. A can muka bar su Hanan da tuni muka saba da su. Kaya da tsarabobi da muka saya kuwa Abbu ya turo mana su zuwa Beijing, inda can ne ƙasa ta ƙarshe da za mu ziyarci. Muna kwance a ɗakin hotel ɗin da muke tunda muka isa Paris, yau kwanakin mu 2 kenan. Kaina yana kan cinyar Abbu, shi kuma yana duba jarida. Na ɗago na kalle shi, "Wai ni Abbu, ya zancen siyasar da ake cewa zaka fita? Naji shiru har yanzu." Ya kalle ni yace, "Ai tuni na janye." Na gyara kwanciya jikin shi ne. "Me yasa, Abbu?" Yace, "Kawai abin ne kawai na ji ya fita daga kaina. Dama kuma tun farko Hajiyar mu bata yi na'am ba abin ma ya ne?" Nayi saurin girgiza kaina. "Babu komai, Abbu na, kayi tunani mai kyau sosai kayi hakan." Yayi ƙasa ƙasa da idanun shi yana kallo na cikin alamun tambaya. Murmushi na yi tare da shawo tattausan sajen fuskar shi. Nace, "Da gaske babu komi, Abbu? Nima bana son siyasar nan fa." Yayi murmushi, "That's very good." Nace, "Yau kuma ina za mu je, Abbu?" Shiru yayi kamar mai tunani. Can ya duƙo saitin kunne na kamar zai yi mini raɗa. "Surprise." Baki na turo cikin shagwaɓa. "Kai Abbu." Yayi dariya tare da maida kanshi ga jaridar hannun shi. Ni kuma na lulluɓe wayata na kira Hafsi muna hira.